Madalla, sannun ku da ƙoƙari abokan aiki. Asma'u Kano, Najeriya da dai sauran ƙasashe baki ɗaya ke tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke tattaunawa tare da baƙuwarmu, kuma ga mu dai a karo na 8. To, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki muna miki lale marhaba.
To, ina kowa fatan alkhairi jama'a, assalamu alaikum.
A shirin da muka tsallake a gaba, ko in ce a shirin da ya gabata, mun ji inda muka tsaya inda kika kira shi a waya kika tambaye shi zancen abin da ya shafi kuɗi da ya ajiye miki a ɗaki, ya ce abokiyar zaman ki ta shiga ta ɗauki naira 10,000, ta ɗauki naira 15,000. Daga baya da kuka yi magana kika ce da sa hannunsa ake wannan, sai aka tambaye ta ta ce ai ta ga ba zai isa ba ne yasa ta ɗauka. Mun ji ya ce ta dawo da wannan kuɗin duka gaba ɗaya. To daga lokacin menene ya ci gaba da faruwa?
Sai ce ta dawo da wa'innan kuɗin da ta ɗauka. Sai ta ce ita wallahi ba ta da ko fucika. Sai ce wallahi sai ta dawo da wannan kuɗin. Duk inda za ta samu kuɗi ta je ta samu. Ta rasa inda za ta saka kanta, sai ta sa hijabin ta tafi gidansu. Ta tafi gidansu. Sai ta je ta sa ƙanwarta a gaba ta sai da akuyarta. Ta ba ta kuɗin. Ta ba ta kuɗin, ta zo ta kawo min. Ina zaune ta ce min ga kuɗi na, sai na ce mata to. Sai da ya dawo. Sai ce ya za a yi ce miki ki ɗauki kaza. Ki ɗauka, kika ɗauki kaza, me yasa kika yi haka? Sai na ce to ni kuma duk satar da ake min sai an biya ni.
To.
Sai ce a'a in yi haƙuri. Sai na ce Allah sai an biya ni. Tunda ni dai zuwa na gidan nan ban san iya adadin satar da ake min. Tunda tun bana damuwa idan kuɗi ne da yawa sai a zaru nan 1,000.
Zara, eh.
Yau irin wannan zarewar yau ba za ka gane ba.
Zaren zare.
Tun bana ganewa ta kai ta kawo ina ganewa. Sai ce in yi haƙuri ban magana. Tun da ban taɓa kama ta ba sai na ce to shikenan, idan ke raina yawo zabo na yawo.
Wata ran za a haɗe.
Ba mu yi haka da sati ba na shiga wanka. Har na tsaya ina magana da wane ne a bayan haka ventilation. Sai kawai sai ban ma shiga wankan ba.
Baki shiga wankan ba?
Ita ta ɗauka na shiga. Kawai sai na dawo na manta wayata na ji tana ringin. Sai na dawo. Na dawo sai ta a cikin uwar ɗaki na ta neman bincike.
To.
Sai ku na riƙe ta nace da wa Allah ya haɗa mu in ba da ke ba.
In ba da ita ba ke raina yawo za.
Na ce wallahi tallahi duk satar da ake min sai an biya ni.
An haɗu kenan.
Ido ya raina fata. Daman yana gari a lokacin. Aiko yarsa ta kira shi a waya gashi gashi ya zo da ita a tsakar ɗaki da kuma na ce ba za ta fita ba.
Ta.
Na ce to ka gani? Na ce duba ka ga, ta ce gaba ɗaya kayan nan na cikin sif sai da aka tona su. An ɗagan katifa an mun me duk dai neman kuɗi. Na ce ta yi min azalci tun da muke da ke na taɓa shiga ɗakin ki na ɗaga miki wani abin da zan man ɗaukan miki.
Ta.
Na ce ba na yi. Na ce to ni me yasa kike maka lalle lalle so ke ki ta gayyara ni. A lokacin fa idan manja aka kawo min kafin in yi aikin sa in fitar da mai kyau in gyara shi, wallahi idan na shiga ɗaki musamman da daddare sai a fito duk a tuntsire min ma.
Ma?
Eh.
To.
Ita lalle lalle sai ta gayyara ni. Wannan fasta a tuntsira, wannan fasta a tuntsira. To tun bana magana sai ta kai ta kawo idan aka kawo min sai sa na ce ma kawai a daina kawo shi gidan nan, kawai a rinka kai shi gidanmu. Na gwammace Muhammad ta yi min aikin sa. In ma ba ce ba in sa ƙanne na su yi in biya su. To tun da ake yin haka nan dai aka babban haƙuri na ce to kawai abin da za a yi, na ce ƙarama asara zan kawai ta ban 100,000 in rage zafi.
Shi kenan. Tunda an daɗe ana ana ɗiba.
Yau tun da an daɗe ana yi ana iba. Sai ce a ba za a yi kamar sai fara ka 100,000 nan ba zan iya rage ko fitika ba. Ya ce in yi haƙura, ce kai anya ko zan iya haƙura. Gaskiya sai an ban wannan 100,000.
Eh.
Aka yi wannan aka babban haƙuri Muhammad ta ce in haƙura in batta. To kwana biyu na manta kwata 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 kwata. Dama idan abin ya motso idan ta yi abu direct zai bata rashin gaskiya.
Ta.
Idan kwa yana ludayinta yana kan dabo, idan za ta yi abu so 100 ba zai yadda ta yi ba.
Ta.
Ko da a gabanta ta aikata a shi kawai ba ta yi ba.
Ba ta yi ba.
Ba ta yi ba. To sai na zo ni ku na rasa me ya haɗa mu. A'a abinci ne na gama, da na gama wannan abincin sai ta ce, sai na ce mata ta kawo in zuba mata. In zuba mata abinci. Sai na ce yara su ɗauko kwano su je su cewa da mamansu ta kawo kwano in zuba mata abinci, sai ta ce ba ta ci.
Ta.
Har na fita da girki ina ba ta abinci sai ta ce ba za ta ci ba.
Kun dawo yin girkin tare?
Eh, mun dawo yin girki tare. Idan na bata abinci sai ta ce ba za ta ci ba. A'a. Sai na idan na gama abinci mama na cewa ta kawo kwano.
Sai in ƙyale ta, idan tana so ta zo ta iba. To sai ta da dillan girkin ta ba za ta ban abinci ba.
Ke kuma?
Ni kuma. Dillan girkin ta ba za ta ban abinci ba. A'a, ban gaya mai ba sai ranan nan yayarsa sai ta zo ta ga ta gama abinci ina zaune. Ta zuba wa 'ya'yanta. Idan tana da tunani ko dan ganin wannan yayar tashi sai ta bani.
Ai eh sai ta baki ba.
A'a, ta zuba wa yayarsa ta ci, bata ta ce wanta zo ki ci abinci ba ko ga abincin ki. Har ta gama ta rabar da abinci ta wanke tukunya, ina zaune ni kuma ban yi yunkuri ba, ban yi komai ba. Sai yasa sai ta kira shi a waya, wai ka san abin da ke faruwa? Sai take ni ta fara tambaya kai na manta. Ka san abin da ke faruwa? Sai ce a ni dai na ga wuni guda da na yi a gidan nan ban ga wance ta ba wance abinci ba. Sai ce kamar ya? Sai ta na tattauna da ita ma na gaya mata ai ba yanzu aka fara ba. Ta gaya min ba yanzu aka fara ba, ai an daɗe ana yi. Sai ce to shikenan dan Allah a bani waya. Da aka ban waya sai ce me yake faruwa? Sai ce kaji kaji tun farko idan na yi abinci na bata sai ta ce bata ci. Ni kuma da na ga ko so take bana bata sai in ban mata a kicin din idan tana so ta zo ta yi ba. Ni kuma sai ta daina bani abinci. A'a, sai ya ce to tunda ta daina bani abinci sai ya kira ta a waya ya ce ta yi girkin ta in yi nawa.
Ta. Kowa ya nasa.
Kowa ya nasa, kowa ya nasa. Tunda a lokacin idan ta hana ni, ni kuma idan ta hana ni na manta ban gama, idan ta hana ni sai in ɗauko abinci sai in dafa.
Ta.
A'a, sai ta kira shi a waya nan ma fa again.
Eh.
Ai ga abinci an dafa, sai in ce ba zan ci ba, nawa girkin nake yi. Sai kira ni a waya yana ta zagi na, wallahi ba za a mai girki biyu ba.
Biyu ba.
Girki biyu ba.
Sai da wannan yayi tasa ta zo.
Yau sai da wannan ya tashi ta sai ce to shikenan in dawo ni in abinci na ita ma ta yi nata. A'a, nan ma idan na ɗora abinci na kafin in fito sai a zuba min kalanzir.
Kalanzar kuma?
Eh,
Kuna amfani da kalanzar ne?
muna amfani da kalanzir a risho idan gas ɗin mu ya ƙare.
Rusho?
Muna amfani sai a zuba min kalanzir ko gishiri.
To, bana ba omo.
Bana oh, a'a, nan ma kai abu sai dai in zubar da abinci tunda ba zai ciwu ba.
Ta.
Sai take ce ma ai idan na raba abincin ba zan ci ba sai dai in zubar. Daman gashi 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 nan ma sai ce to a daina girki, kowa a daina wannan girkin. Kowacce ta dafa, duk ran girkin ta kowacce ta dafa. Idan ta girkin nan ba za ta ban ba, kuma ko baƙo ne ba za zo ta tana wannan abincin ba za ta bashi ba, ko sallama ya in dai ta san guri na zo ba za ta amsa ba.
Ba za ta bashi ba?
Aka yi wannan nan ma kwata-kwata nan ma sai ta daina mun magana. Kwata-kwata sai ta daina mun magana. To lokacin da zai dawo, lokacin da zai dawo girkin ta ne. Da ya dawo to ba ta nan. Da aka aiko da wannan kaji da ake aikowa da shi ko yau na zuwa na lali da to ba ta nan.
Na zuwa, na lale maraba.
Kinga idan na ban mata a leda zai lalace wani irin abin arzikin nan.
Sai ya lalace. Ki ɗan
Yau sai na ɗauko na wanke mata, na ɗauko albasa na gyara mata fa. Na ban mata a tukunya ce in ta dawo in dafa za ta sai ta sa kayan miya, in soya ma za ta sai ta soya abinta.
duk abin da ta yi.
Duk abin da za ta yi a ita wannan ban mata waninta ba.
Don me za ki?
Don me za ta yi? Daman tana shigowa ‘ya'yansa suka rinƙa cewa ai an ba mu sulale, an ba mu sulale, an ba mu sulale. A'a, sai ta shiga kintar da abinta a tukunyata, tana zuwa da naman da komai ta ɗauko, da ta zo kan tsakiyar gadona.
Gado.
Kan tsakiyar gadona, gashi fa nan zanen gado, kawai ta kifa shi.
Kai, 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 kai. Ta lalle wannan harka ta ku sai ku.
Kawai ta kifa shi. A'a, abin nan ya ɓata rani kuma na ce ba zan ɗauke shi daga wajen ba har sai sanda ya dawo.
A gado. Ta.
Ya gani. Da ya dawo ya zo ya gani ya kama faɗa. Me yasa za ta yi haka? Kawai sai ta sa kuka. Ihi, ya za in ba mugunta ba, ta je biɗaɗɗata ta yi min barbar in zo in ci da ni da ‘ya'yana mu mutu. Shi yasa na kai ƙarshen ci gashi nan akan gadonta ta ci iya cinta. Katifa ma ta ci. Nan ma aka yi hargitsi don a lokacin duk sai da ya ce ma mu fito mu ban mai gida a lokacin.
A lokacin.
Saboda a lokacin abin nan ya ɓata mana, nace sai ta wanke zanin nan.
Ta.
Tunda ta riga ta ɓata mu. Ya ce mu fito mu ban mai gida tunda ba za mu ba, sai dai da haka yayin nesa haka maza aka sulunta aka babbata rashin gaskiya. Da daddare ma nan ma bala'i ya ci gaba.
Me ya haɗa ku da daddare?
Da daddare abinci ta bani sai na ce mata ai ni kin san bana cin doya. Ba zan ci ba. Me yasa da ta bani ba zan ci ba?
Ba kya ci ne ko kuma dai?
Bana ci ne kwata-kwata.
To a baya mun jikin ce an yi doya da kwai bata baki ba.
In dai doya ce haka fara ko ai da miya ba zan ci ba, ko da kwan aka sai in yaɗe kwan sai in bar zallar doyar.
To.
Ni ba na cin doya da kwai kwata, sakwaran ma ba na ci.
Sakwara fa?
Duk abin da ya danganci doya yambos ne kawai, shi ma yambos albarkacin wannan kwan da ake sa mai da nama, shi ma sai in zazzage naman da kwan a cikin bar zallar doya. Sai na ce ba na ci. Da na ce ba na ci, sai na sa hijabi na tafi gidanmu, na je na ci abinci na na ƙoshi na dawo.
Ba nisa.
Ba nisa, a'a. Ina dawowa sai ta ce mai ai ta ban abinci. Na ce sai da ta ga irin magana ta gaya mun, ne mata barbaɗe, sai da ta gama yi min barbaɗe tukunna. Tukunna na ce ba zan ci ba. Sai ce to shikenan ba dama. Ina dawowa sai rufe ni da faɗa. Eh, ya za a ce daga an gama wannan faɗan sai a ɗora wannan, me yasa ba ma yin muka yi ta yi nan ma dai kawai sai na ƙyale su da shi da ita na shigewa ta ɗaki na ba su.
Sai a ɗora wancan.
To sai da aka ebi irin satuttuka haka sai kwatsam ba na taɓa ce miki matar yayana ba ta da lafiya na ce a kawo mata magani ba.
Magani, eh eh.
Ya tunanin da wani nake waya sai ya hatta sai ta kiran sai ta ce gashi nan za ta ba da wannan magani, sai yanzu ta samu za ta ba da wannan magani a kawo.
Eh.
Sai na ce to shikenan, ashe yana ji na. Sai na ce ta ba wanda zai kawo maganin waya mi waya da shi, idan ya zo ba gidana zai kawo ba kawai ya tafi ya kai mata. Ashe yana ji na, ni wallahi ban san yana ji na ba. A'a yana ji na. Sai kawai ina zaune mun gama wannan waya kwata kwata na manta ma an yi wannan zancen magani, kawai sai jin saukar bulala ne.
Bulala kuma.
Bulala duka.
A wani dai ana tana miki da harkar makaranta.
Bulala duka tun ina iya magana. Ai ƙarshe ma da ya gama kawai sai ɗauko murfin tukunya.
Murfin tukunya kuma.
Murfin tukunya kawai yana ɗauka sai ya buga min aka. Da ya buga min aka kawai sai na faɗi. Yana cikin wannan duka yar autar gidanmu sai aka aiko ta guri na sai ta tadda a'a kaina ya fashe yana duka na, shi bai sani ba. Kaina ya fashe yana duka na, ga jini yana fita ta baki ta hanci na ma su ma shi bai ma san na su bai ma daina duka na ba a lokacin. A'a kawai sai ta juya da gudu, daman da mangariba ne. Ta juya da gudu sai ta je ta samu baban mu ta zo tana haki. Maman mu ta ce lafiya? Ai wallahi na ji na tadda ana dukan wance waye wani. Wani. To yaya na wannan wanda tun baya ina miki ba da taɓa dukan wannan hajiya.
Na gane eh hajiya. Me zafin ran nan.
Yawwa yawwa karab yana ban ɗaki sai ya je wanka zai sai fasa wanka sai fito sai zai samu babban yayan mu da ƙaninsa. Su uku sai suka taho. Kuma at least rabon dai kaddara za ta same shi shi din. Sai suka zo suka tara a'a ai bai daina duka na ba kuma ga jini kaina ya fashe ta baki ta hanci yana zuba ga kaina yana zubar da jini bai ma daina duka na ma su ma bai sani ba. Kuma bai daina ba. Kawai shi kuma zuciya ta ɗauke shi wannan mai zuciya.
To.
Kawai sai rufe shi da duka.
Shi ma.
Shi ma ya dake shi san ransa ya daka ya daka.
Ya rama miki dai.
Ya rama min. Sai suka ɗauke ni suka kai ni asibiti. A lokacin sai da na kwana na wuni na shasha ruwa yawwa na sha ruwa asibiti na warke.
A kwance. Shi ba a kai shi ba, ya sa kai ku gado biyu.
Ai ko ya daku ya daku dan har karya shi yaya na yi a hannu.
Ga naki ga naki. Ya karye shi?
Ɓaras ya karya shi ya daku ya dake shi sosai.
To.
Aka yi wannan ta zo ta wuce sai baban mu ya ce sai likitan yake ce da baban a'a to ai na ga tabubbunan duka a bayan yarinya ba ma yanzu aka saba dukanta ba kenan. Ba ma yanzu aka saba dukanta ba ta fashe kin ga ta fashe kowa ya je.
Ta fashe kenan.
Sai da ina zaune a gadon asibiti sai baban mu yake cewa me yasa ana dukan ki baki taba faɗa ba? Sai na ce ni gaskiya abin da yasa bana faɗa wallahi bana son ai ta irga mun aure. Saboda ni na san idan na faɗa duka ranku zai ɓaci za ku yi tunanin kawai auren nan kawai a haƙura shine ya fi alkhairi.
A haƙura.
Na ce shi
To ina wanda ya haɗa auren ke biki taɓa gaya mishi wannan ya aikin ce wani ne ɗaya da.
ƙanin mamanmu ne ya haɗa auren. Da na shi da kansa shi mijin na da kansa yake zuwa ya ce wa ai yau ne wa wance kaza. Shi fa yake ga ƙanin babar tamu in na cin mutunci ne kai tun suna hasir suka kawo da shi da shi ba sa magana ta dalilina a dalilina.
Ya ba shi labari. A dalilin eh kuma kin ce aminai ne.
Dan ƙarshe ma aminai ne sosai tun suna yara. Ƙarshe ma sai da ta kai ta kawo sanda ya mun wannan dukan har na kwanta a garin asibiti ƙanin baba ta ce wallahi in dai na mutu shi ma sai ya kashe shi.
To.
Faɗa su kai sosai ya ce ya za a iya ce ko dan daraja amintakar da muka yi da kai ba yanzu ba. Ai ya kamata in ma wani laifin kai ta maka ka gaya mata. Aka zo na dawo asibiti aka wuce da ni gida sai ya dawo dan Allah dan Annabi ayi haƙuri kuskure ne.
To.
Insha Allahu ba zai ƙara ba.
Duk da duka da karaya ta da karaya saki ba.
Duk da dukan fa, eh, duk da dukan shi, eh mana. Su kuma gaba ɗaya 'yan gidanmu suka ce gaskiya a haƙura. Tunda sai a lokacin ne kuma na samu bakin faɗan abubuwan da aka rinka min a baya.
Duk ya faru.
Eh, sai mama take cewa a to wai yaushe na koyi wannan zurfin cikin da za a min abin ki faɗe.
Zafin.
Sai na ce ni wallahi babban tashin hankali na yanzu kawai a ƙara cewa aure na ya mutu. Saboda ko ba laifi na ba ne ba za a ce a'a. To wance ai ba ta da hali na gari. Ta yi na ɗaya gashi ga na biyu.
Ga na biyu.
Sai babu mu ta ce ai ba taɓa wucewa ƙaddarar shi. Kaddara ta ce a haka. Na ebi sati 2 yana ta turo wannan gurin babanmu, ya turo wannan, ya turo wannan.
Kuma ke lokacin kina son sa ko?
A'a, ni a lokacin kawai ni tashin hankali na Anta Asma kawai a ƙara ce min bazawara.
Ba ki da aure, ke dai kawai ba kya son a ce miki bazawara.
Kawai ni yauwa ni wannan shine babban tashin hankali na.
Subhanallah.
Kawai a ƙara ce min ga wata kaddara ta gifta, na ƙara dawowa zaman gida ko ganganci, na ƙara dawowa zaman gidanmu.
Ko ganganci.
Kawai wannan idan na tuna wannan abin sai yauwa ga labarin kai na ƙara jin wasu su labarin wannan ta ce ga kaza, wannan ta ce kaza, eh mana.
Ga labarin waccan bazawara. Kala kala.
Na ce to na wannan ya turo wannan wannan kai ƙarshe ma babanmu da abin ya ɓata mai rai ya zaunar da ni ya ce da mamanmu take gaya mai sai cewa gashi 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 ne daga amma magana sai in ce ni ba na son a ƙara ce min bazawara. Babanmu ya ce to sai dai in zaɓa ko zama da wannan wanda yake dukan nawa ko zama da shi a matsayin mahaifina, in zaɓa ɗaya.
Kai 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 kai. Eh.
Sai na ce baba ba za a yi haka ba. Na ce ni a rayuwa na ce na san ba za ka taɓa hango abin da na hango ba, ba za ka taɓa bari na da abin da zai cuce ni ba, amma kawai mu fawwala wa Allah. Idan Allah ya yi wannan auren ya ƙare ya ƙare, idan Allah bai yi ba kawai bai ba. Kawai sai na cire wannan fargabar da nake zaman gida, na cire shi a raina. A to ai ba a kaina aka fara ba, kuma ba za a ƙare a kaina. Idan wani ya ce min bazawara, a'a to ai shi ma ba za a rasa akwai a danginsa ba, shi dama ai haka ne. To sai ya je cewa babanmu ya bani, aka tura yayana aka ce ya ba da takarda. Sai ce shi wallahi yana son matarsa ba zai sake ta ba, ba zai sake ta ba, kakara kaka.
Ƙaƙa ƙaƙa.
Na ma manta a baya in dawo miki baya. Idan sanda ina gida idan ya ga budurwa yana so ni zai kira a waya.
Eh?
Ya ce min wance ai na ga kaza na ga kaza na ga kaza. Sai in ce ai ina take?
Eh.
Idan ya gaya min sai in taka in je har gidan su yarinya budurwa.
Budurwa.
In ce mata wallahi mijina ne kanki ya ce yana son ki.
Amma ita waccan ba ta sani?
Ita tana sani ai ni a lokacin me nake na zama kamar baya yin abu in dai bai nemi shawara ta ba.
Na gane.
Saboda idan ya faɗa min gashi gashi abu yana damunsa zan zauna in bashi shawarar da ta dace. To akwai wata yarinya da take mugun sansa, ƙarshe ma idan bata samu wayan shi ba za ta kira wayata.
Eh?
Ta ce mun wance wane yana, in yana nan in ce mata yana nan, in ba nan in ce mata ta yi haƙuri idan ya shigo zan haɗa su.
Taɓɗija.
Dan ko me zai mata sai ya yi shawara da ni a lokacin. Dan ba zan taɓa manta ba akwai azumin da ya zo ya ce min me za a kai mata, sai na ce abin da ka ga yana fatan kuɗi ya turo min da kuɗi ya ce in tafi in je in yi mata sai ya kayan azumi in kai mata.
Eh?
Ya turo min na je na siyo, na je har gidan su yarinyar na kai mata.
Kika kai? Ita kuma waccan kishiyar take ba?
Ita bata ita ai kishi ne da ita.
Duk bata san wannan ba?
Duk bata sani ba. Da na je can maman su yarinya har 5,000 ta bani.
To wannan sai ta kai ta nawa ne wannan sai?
Tukwici. Eh, siyayya 50,000 ya turo min.
Eh.
Amma a 50,000 ina sai na mata sai ya kusan 30,000.
To.
Na kai mata, shi ma kuma da ya ji daɗi na ga mata ya bani 10,000.
A'a.
Tukwici. Sallah ta zo ya ce me za a sai mata. Mu a lokacin fa bai mana komai na sallah ba.
Ita ba yana kan budurwarsa.
Eh, yana kan budurwarsa ya ce me za a sai mata. Na ce abin da ka ga ya sai ƙara ban 30,000, ya ce in je in yi mata siyayya, na ƙara yi mata na kai mata.
A'a.
To ni yarinya tana nan tana ta da kwansan shi, idan sun yi faɗa ni ce ƴar sulhu.
Ke.
Zai zo ya ce min ai sun yi faɗa da wancan, kira ta a waya in gaya mata me haka kaza. In sulhun ta su fa in haɗa su fa. To sai ce shi wallahi Allah ba zai sake ni ba. Wani ya ce to wallahi sai ka sake ta. To da ya ga ba za da gaske dai ba zan dawo ba, sai ya rubuta takarda. Kuma da ya rubuta takardar ya bayar, da ya bayar ya ce a kawo min. To shi wannan takaicin wai an ce ba zan dawo ba, wannan ne da take mugun san shi sai ya kai kuɗi gidansu.
Aure ke.
Aure zai, kin ga tunda ni an ce ba zan dawo ba, in ji ciwo zai yi aure. Kin ga in ma hauka zan hauka an ce za a eh to kin gani?
A'a to ba ke kike haɗa auren ba?
To in dawo.
Ai ko dai aka kai kuɗin aure, da aka kuɗin aure su iyayenta ba san ya sake ni ba. Sai da suka ji labari ran ɗaurin aure, an zo taron ɗaurin aure, ai ya saki wanci. Suka ce to wallahi ba za su bashi yarsa ba.
To.
Gashi gashi sai aka yi ta gaya musu tarihin su, ai daman baya riƙon aure, ga dukan mata, ga menene ga menene. Aka yi ta gaggaya musu dai, sai suka ce ba za su bayar ba. Da ƙyar aka ɗaura wannan aure. Ke kuma ita fa wannan budurwa banda wannan halaccin da na yi mata. Ai ta san idan banda wannan halaccin nake mata, ta kira shi a waya, ta kira waya ta in bashi da ya sake ni ɗin nan.
Sai ta zo gidanku ita.
Sai ta zo gidanmu, da ta zo gidanmu, ke yanzu duk sanda wani yake miki, ta zo ta yi min maganganu dai ga su nan dai barkatai. Sai ta ce mata ki ƙara zuwa inda nake, ki fita daga ido na, ki je can ki zauna da shi. Ki je can ki zauna da shi, kowa Allah hala kowa da rabansa. To tun daga wannan ba ta ƙara zuwa gidanmu. To shi kuma a lokacin duk saurayin da ya zo guri na sai ya sa a yi mai a rinka duba a ga ina zance, duk saurayin da ya zo gurina sai ya sa a bi shi a yi mai wani.
Ai mai wani.
A mai wani kai ya ƙara zuwa inda nake, matarsa ce ni.
To.
Kai ya ƙara zuwa inda nake, in ana yin aure kan aure to sai a gaya mai.
Ya ce, kuma ya baki takarda.
Eh. Kuma fa ya bani takarda fa, an yi komai fa an gama, ya bani takarda, an yi an gama. To saurayi idan sai sa yara sa mai duka.
A'a, a haka ake kenan har yanzu?
In ta kai ta kawo a haka, a'a, tun da muka baban mu ya mai honi ya ce in dai bai bari ba sai ya kai shi hukuma, shikenan bai ƙara ba.
Amma da idan aka zo zance?
Sai sa a bi shi, a bi saurayin, sai haɗa su da matasa fitsararru, wallahi su kama saurayin sai mai duka.
To,
Kyau ko ai gobe ba za ka dawo ba.
to yanzu,
Ka zo gurin mutum an kore shi, ai an dake ka, ai ba za ka dawo ba. Wannan shi ne ƙarshen labari na.
To, mun ji ƙarshen labarin ki yanzu. Alal misali yadda yake son ki ɗin nan tun da biki shiga daga ciki ba har yanzu. Idan ya dawo ya ce za ku yi kome ko na farko ko na biyu, wanne za ki koma?
Kai, gaskiya ba zan koma ko ɗaya daga cikinsu ba.
To, ba wanda ake koma? To idan wani ɗan takara ya fito daga nan haka kuma fa, za a karɓe shi?
Eh, eh mana, sai a duba a gani.
Musamman aka samu wanda ba zai yi duka ba.
Eh mana, ai dukan ne ba a so.
To Allah dai ya rufe asiri.
Amin amin.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin amin.
To gare ku abokanan aiki.